Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga daga titin labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Afirka ta Kudu ya koma gida da wuri daga taron Commonwealth domin tunkarar mummunar zanga-zangar da ake yi a lardin arewa maso yammacin ƙasar. A Kenya za mu ga yadda hare-haren ta'addanci suka haddasa ƙarancin malaman makaranta a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Manajan kulob ɗin Arsenal na nan Ingila kuma Arsene Wenger ya sanar cewar zai ajiye aikinsa a ƙarshen kakar wasannin bana. Yau aka kammala taron koli na ƙungiyar Commonwealth a nan London, sai dai an gama ne ba tare da mutum ɗaya ba. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya koma gida ne da wuri daga taron bayan barkewar wata mummunar zanga-zanga a birnin Mahikeng na lardin arewa maso yammacin ƙasar. Masu zanga-zangar dai sun zargi Premier na lardin da cin hanci, zargin da ya musanta. Gadin rahoton Jime Saleh.
Shugaba Cyril Ramaphosa ya ziyarci Birtaniya da zimmar ƙarfafa gwiwar masu saka jari da kuma kwantar da hankalin ƙasashen duniya game da Afirka ta Kudu a matsayinsa na jagora a yankin. To sai dai babban gurin nasa ya gamu da cikas saboda tashin hankalin da ake fama da shi a lardin arewa maso yamma mai samar da ma'adinin platinum. Mr. Ramaphosa ya isa Mahikeng, babban birnin lardin, domin yin tattaunawa mai sarƙaƙiya tare da shugabannin ANC na yankin. An yi munanan tashe-tashen hankula a garin a 'yan kwanakin nan. An rufe makarantu da wasu wuraren kasuwanci saboda zaman ɗarɗar. A duk tsawon yinin akwai jami'an 'yan sanda da yawa bayan da wasu masu zanga-zanga suka ƙona ababen hawa tare da wawashe kantuna yayin tashin hankalin. Mazauna yankin na yin kira da a sauke Premier Supra Mahumapelo nan take. Ana zargin gwamnatinsa da cin hanci da rashawa da kuma yin amfani da kuɗaɗen lardin ta hanyar da bata dace ba. Amma ya musanta zargin. Shugaba Ramaphosa ya sha alwashin samar da mulki na gari. Mutane da yawa na ɗaukar Mahumapelo a matsayin mai cuwa-cuwa. Jam'iyyar ANC a Afirka ta Kudun na fama da rarrabuwar ƙauna da ɓangaranci da kuma zarge-zargen cin hanci da rashawa. Akwai buƙatar Mr. Ramaphosa ya haɗa kan 'yan jam'iyyar ANC a lardin arewa maso yammar, inda har yanzu Premier Mahumapelo ke da ikon faɗa a ji kafin zaɓen da za a yi ƙasa da shekara guda.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu haka ana fama da ƙarancin malaman makaranta a arewa maso gabashin Kenya. Wannan yanayi dai ya biyo bayan munanan hare-haren da ake zargin ƙungiyar Al-Shabaab da kaiwa akan makarantu a yankin. Malamai uku ne dai aka kashe a garin Wajir a watan Fabrairu, abin da ya sa malamai da dama suka nemi da a canza musu wuraren aiki. Gadin rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Ɗaliban aji na uku a babban makarantar sakandare ta garin Wajir kenan suna rubuta jarrabawa ta ƙarshen wannan zangon karatu. Sai dai makarantar na fama da ƙarancin malamai 16. Takwas daga cikinsu sun gudu a kwanan nan sakamakon kisan wasu malaman a wata makarantar da ke kusa da garin. Wannan yanayi na ƙarancin malamai dai ya jefa Muhammad Shukri cikin damuwa saboda a bana ne zai rubuta jarrabawa ta shiga jami'a.
Hakan ya sa muna damuwa da sakamakon jarabawar ƙarshen zangon karatu. A ƙarshen shekara za mu rubuta jarabawa iri ɗaya da sauran 'yan Kenya waɗanda suka ɗauki darussa akai-akai daga malamansu.
A shekara ta 2015 ne dai malaman makarantar suka fara ficewa daga yankin bayan kisan ɗalibai kusan 150 a jami'ar Garissa, wanda ya jefa ɗalibai da malaman da ba musulmi ba cikin fargaba a arewacin Kenya. A baya-bayan nan malamai bakwai ne suka fice daga babban makarantar sakandare ta 'yan mata ta Wajir, kuma yanzu shugabannin makarantar na da wata damuwar ta daban.
If a parent out there knows that there are no teachers in school,
Idan iyaye sun san cewa babu isassun malamai a makaranta, me zai faru? Matakin da za su yi tunanin ɗauka shine su aurar da 'ya'yansu. Saboda haka muna cikin mawuyacin hali.
Mazauna garin Wajir dai sun ce suna marhaban da duk wani ɗan Kenya ba tare da yin la'akari da ƙabilarsa ko addininsa ba.
Sai dai barazanar da yankin ke fuskanta daga ƙungiyar Al-Shabab na ci gaba da kawo cikas ga zamantakewarsu da kuma kwanciyar hankalinsu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugabannin ƙasashen Commonwealth sun amince Yarima Charles ya gaji mahaifiyarsa Sarauniya Elizabeth ta biyu a matsayin shugaban ƙungiyar a nan gaba. Shugabannin sun tabbatar da hakan ne a cikin wata sanarwa da suka fitar a ƙarshen taron su a nan London. Shugaban Burundi Pierre Nkurunziza, wanda ake gani a nan, ya naɗa tsohon shugaban ƙungiyar matasa ta jam'iyyar da ke mulki a matsayin ministan harkokin wajen ƙasar. A baya dai Ezekiel Nibigira ya jagoranci ƙungiyar wadda masu fafutukar kare hakkin bil'adama ke zargi da aikata kisan kai da fyaɗe akan abakan adawa. To wani labari da ya kankane fagen wasanni a yau shine na sanarwar da manajan Arsenal Arsene Wenger ya bayar cewa zai sauka daga mukaminsa a ƙarshen kakar wasannin bana. Zai sauka ne bayan shekaru 22, kuma a tsawon wannan lokaci kulob ɗin na Arsenal ya lashe gasar Premier sau uku da kuma kofin FA har sau bakwai. Sai dai yanzu Arsenal ɗin na a matsayi na shida ne a gasar ta Premier, saɓanin shekarun baya inda take kasancewa akalla ta huɗu. Gadar rahoton Aishatu Musa.
Shi ne mutumin da ya sa kulob ɗin Arsenal ya zama da martaba. Ya sauya kulob ɗin da ƙwallon ƙafar Ingila kuma ya zama ɗaya daga cikin hitattu a ɓangaren ƙwallon. To amma a 'yan shekarun nan duniya ta yi rawa 'yan mata da Arsene Wenger. Yaban da ake masa ya rikide ya koma kakkausar suka. Duk da cewa kulob ɗin ya lashe kofin FA uku a cikin shekara 4, magoya bayansa sun ƙosa ganin cewa manyan kishiyoyinsa sun masa fintinkau. Hakan bai hana Arsene Wenger hitowa jiya-jiyan nan ba don ya ƙara kawo goyon bayansa ga kulob ɗin.
A halin yanzu ban damu sosai da halin da nake ciki ba. Idan dai za ku ɗan yaba min, idan kuka duba baya, dole ku yarda cewa a kullum bukatun Arsenal nake ba fifiko.
A lokacin da 'yan wasa da ma'aikata suka isa filin wasan Arsenal yau da sahi, ba su da masaniya irin abin da zai faru. In ji Wenger mai shekaru 68 ya yanke shawarar ce bayan ya yi tunani sosai, kuma ya gode da damar da ya samu ta bauta wa kulob ɗin. Wannan ya kawo ƙarshen wani zamani mai tarihi inda Arsene Wenger ya bullo da sabbin dabarun atisaye kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Arsenal ɗin ta ɗauki kofi uku na Premier League ta kuma kafa tarihi a yawan kofunan FA, wato guda bakwai. Wataƙila kuma nasara mafi girma da ya samu ita ce ta yadda ba a doke shi ba a wata kakar wasannin league.
Mutum ne da ya babakere a tsakiyar shekara ta 1990 da wataƙila farkon shekara ta 2000, lokacin da ya ɗauki kusan dukkan kofuna. Yana ƙwallo mai ban sha'awa, a kullum ina sha'awar aikinsa.
Cece kucen da ya dabaibaye kulob ɗin da manajansa a yanzu ya kau. To sai dai har yanzu da sauran rina a kaba yayin da kulob ɗin ke daɗa fuskantar rashin tabbas bayan tahiyar Wenger.
To club ɗin na Arsenal dai yana da ɗimbin masoya a Najeriya. Ko yaya suka ji da sanarwar da Arsene Wenger ya bayar? Ga abin da wasunsu ke cewa.
If actually Wenger is going to leave.
Idan har da gaske Wenger zai bar Arsenal a ƙarshen kakar bana, wannan labari ne mai daɗi a gare ni a matsayina na masoyin Arsenal. Idan aka yi duban tsanaki, Wenger ba zai iya ɗaukar kofi ba a yanzu, don haka Arsenal na buƙatar sabon manaja.
A matsayina na ɗan Manchester United, na mai murna matuƙa sakamakon dama tuntuni ba shi da wani sa'a yanzu da ya rage a Premier wanda nake tunanin zai ci gaba da kallon wasa irin nashi. Dama sa Alex Ferguson ne sa'an shi.
Gaskiya inda zai bar Arsenal, gaskiya ina farin ciki matuƙa, saboda za su kawo wani wanda zai gyara timin. Arsenal babban club ne a England. Kowane season sai mun je sun je Champions League, amma yanzu ba sa tafiya saboda matsalan da Arsene Wenger yake da shi gaskiya.
Gaskiya Arsene Wenger ya daɗe a Arsenal, ya musu ƙoƙari, amma bai yi abun da suke so ba, fans ɗin Arsenal suke so. Kowane supporter yana son ƙarshen season ya kasance yana da trophy.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kenan. A madadin kowa da kowa ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.